Littafin Nacacciyar Ƙwaila kashi na 14. Alhaji sai wani faman lashe baki yake yi saboda Ummi ta zo gare shi. Gaskiya zai lashe baki sosai. Shi dama abin da yake da buƙata kenan. Ummi dai yarinya ce sosai gaskiya. Dan shekarunta bai wuce irin 14n nan ba. To amma yarinyar ɗin kuma dai ba ta yi wani girma ba dan ƙwaila ce har yanzu. Saboda dukiyan fulaninta har yanzu akwai guda a ciki. Shi ne kawai. Sannan kuma ba wani jiki take da shi har can ba. Tana nan dai yarinya dai, duk wanda ya ganta dai ya kalla yarinya sannan kuma ƙwaila. To amma nacinta da jarabanta ya fi na ƙatuwar budurwa ma. Don ita tana da matuƙar bala'in sha'awa ne sosai wanda yake damunta. Shi saka ma wani lokaci in har ba ta samu wani ɗa namiji ba wanda zai yi mata abin da take so, take ɗan biya ma kanta buƙata da hannunta wata ko ta sa wani abu ta dinga cusawa a ƙasanta. Babu laifi yarinyar ɗin ta haɗu sosai. Alhaji kuma sai wani faman lashe baki yake yana cewa, "To ya, 'yan mata na?" Ta ce, "Alhaji, ai na ji daɗi sosai da ka zo a kan lokaci da kuma ka zo da wuri. Haba, ke ma kin san ƙiranki ai ba za a yi losing da ƙiranki ba saboda ƙiranki ai yana da matuƙar important sosai. Ni na isa na yi wasa da ƙiranki? Ai ban isa ba. Wuya na bai wannan ƙwarin ba. Ai sai dai ke ki wasa da ƙirana. Amma ni ne wasa da ƙiranki, ke ma kin san ai ba zai yiwu ba." Alhaji kenan. Ni in kana gaya magana irin wannan ba sai in ji gaba ɗaya kana da fasa min kai. Sai in kalla gaba ɗaya kana kai ni wani matsayin da ni ban je gun ba. Kar ki damu, ai duk inda in kai ki, kin wuce nan ma. Ke ce fa, ko kin manta ne babbar yarinya mai zamani. Shi Alhaji kenan. To, na gode tun da dai kai ne ka faɗa haka. Ina ce wani ne ya faɗa haka, ai da nan ce masa, kawai ni ban yarda ba. Suna fa wannan hirar ne a mota, suna tafiya a hankali a hankali saboda motan Alhajin ɗin mota ce ta kuɗin ɗin. Irin mota mai tsadan gasken nan ne. Dan asali ma tinted ne a gilas ɗin don ba kallon su ake yi ba. Kawai dai su dai suna ganin wanda suke ta waje amma su ba a kallon su. Dan ko matsowa ka yi ka rufe hannunka a jikin gilas ɗin motar ɗin ba za ka kalla kowa ba sai dai kawai ka kalla duhu saboda motan ta kuɗin ce. Shi kuma Alhaji yana driving da hannu ɗaya. Ummi na gefensa amma sai wasa yake da wannan ƙananan dukiyan fulanin ɗin. Yana jin shi kuma daɗi a hakan ɗin saboda shi ma ya cika ɗan naci abu da gululu amma a hakan ɗin tana kai mai karo yana jin daɗi. Da yanzu haka ma Alhaji already ya riga ya ɓata wandonsa saboda yadda sandan girmansa take tashi take zillo. Ita kuma Ummi ta fahimci da hakan ɗin. Ta ce, "Alhaji, ina son ce wani abu." To, kamar me kenan? Eh, ai na gane gaba ɗaya kaman sandan girmanka sai wani tashi yake. Yanzu haka ma na kaman ka fidda ruwa. Kai, lallai yarinyar nan. Amma ya aka yi ka san haka? Haba Alhaji, ni ce fa. Eh, ka san Alhaji, zan iya ganewa mana saboda ai na kalla yanayinka ne gaba ɗaya saboda na ga sandan girmanka ya tashi ya kai sau nawa. Ya tashi ya kwanta, ya tashi ya kwanta. Sannan kuma yanzu na ga yanayin jikinka yadda ya yi. Shi yasa kawai na yi harsashen canko haka. Gaskiya ne. Gaskiya kin canko daidai. Wallahi na gaya miki. Yanzu haka ma gashi nan yadda yake mini wani kala hakan nan. Ta ce, To yanzu daga nan ina muka dosa? Za mu wuce hotel ne. Ok, to ba komai. Mu wuce ɗin kawai ba damuwa. To amma yanzu kwana nawa za ki mini? Kwana? To gaskiya bana jin zan kwana saboda mun yi baran-baran a gida da iyayena. Da yanzu haka Abun da ya haɗa mu ma fushi na yi kawai na ɗauki waya na kira ka. Ka gane? Kai dai za mu wuni ko zuwa yamma lis hakan nan in ya so sai na koma gida. Bayan kwana 2 kuma a haka haka na samu dama to har kwanan ne sai muyi ko ba haka ba. Amma yanzu na ce zan kwana. To gaskiya komai zai iya faruwa saboda idan raina yayi dubu to sai ya ɓaci. To amma a hankali hankali tun da muna nan ba wani abu. To shikenan, babu damuwa Ummi. Ai yadda kika ce a yi haka za a yi. Ni na isa? Ai ni ban isa in ce ga yadda nake so a yi ba. Kawai da yadda ya kama a yi inda kowa ba zai takura ba. Kuma yadda kowa ba zai ji ba a mishi abin da yake da buƙata ba. Haka ko suka yi. Ummi ta ɗauki hannunta ta ɗan zuge mazargin Alhaji suna tafiya. Hannunta kawai Alhaji yake ji a kan wandonsa. Ai bai ankare ya fahimci hannunta ne ya zo kan wandonsa ba sai da ya ji hannunta ya kai kan sandan girmansa yana shafa a kan kaciyansa. A nan ne Alhaji ya fahimci cewa hannun yarinyar nan ne fa a cikin wandonsa. Ai Alhaji ƙara ware mata cinyoyinsa ya yi yadda za ta riƙe sandan girman nasa lokaci guda ba tare da ta sha wahala ba. Ita kuma ta fahimci abin da yake da buƙata kenan. Ai kuwa ta matso daga wajen mazauninta. Ta matso kusa da shi ta ci gaba da mulka masa sandan girmansa a hannunta. Tana ɗan mammatsawa tana ja tana lailayawa. Shi kuma gaba ɗaya Alhaji ta fidda shi a hayyacinsa amma dai bai kai a ce ya gagara tuƙi ba don shi yake driving. A haka a haka har ya zamana ta kifa kanta a kan wandonsa. Ta zura sandan girmansa a bakinta tana tsotsa kawai tana kaiwa tana cirewa tana kaiwa tana cirewa tana sama da ƙasa tana sama da ƙasa da shi. Haka take ƙara shan sandan girmansa. Shi kuma gaba ɗaya Alhaji idan abubuwan duniyan nan sun ƙare in dai akwai irin wannan to fa shi bai da kes don ko nawa ne zai bayar a mishi irin wannan. Wai dama haka wani abu yake da daɗi ne? Haka Alhaji da yake ta sambatu yake ta bayani shi kaɗansa saboda an kai masa karo, an kai masa yadda yake da buƙata. Haka Ummi ta ci gaba da faman ƙara juya Alhaji. Alhaji babu laifi gaskiya ya ji abubuwa mabambanta. Ya ji abubuwa sosai kalan ma wanda shi bai taɓa jin su ba. Wannan yarinya fa babu laifi gaskiya ta yi abubuwa sosai yadda ya kamata. Shi kansa Alhaji ya san cewa yarinyar nan ta sa shi a shauƙi sosai. A wannan tunanin da Alhaji yake yi ne, ita kuma Ummi tana da faman aikata abin da take yi. Suka ƙarisa hotel ɗin. A bayan sun ƙarisa hotel ɗin ma kafin su fito a motar ɗin Alhaji sai da ya matso ya ƙara jawo yarinyar nan. Ya ƙara jawo yarinyar nan ya yi kissing nata sosai babu laifi. Suka sha baki an tsotsi baki a haka ma an kai tsawon minti nawa ana yi. Kafin nan Alhaji ya fito kamar ba shi ba. Ita ma ta fito ta sake liƙaf ɗinta. Ba su zame ko ina ba sai ɗakin da already Alhaji ya riga ya yi musu booking. Nan suka zame. Suna zuwa ko ta ɗaga liƙaf ɗinta ta yadda shi a gefe. Ta cire wannan dogon rigar nata ta yadda shi a gefe. Ta cire wannan wandon Pakistan ɗin shi ma ta yadda shi. Ya zamana iya abin da yake jikinta kawai shine ɗan wannan kafi pantin ɗin sai brace ɗin nan wato rigan nono kenan. Iya abin da ke jikinta kenan. Shi kuma Alhaji jamfa da hula ne da gare a jikinsa amma yarinyar nan sharp sharp sai da ta yi ƙoƙari ta raba shi da shi gaba ɗaya. Iya gajeren wando ne kaɗai a jikin Alhaji sai kuma singileti. Babu laifi Alhaji ma ya san hannunsa ya san kansa dan suna shiga cikin hotel ɗin nan kawai suka ci gaba da faman yi ma junansu romantic sosai yadda ya kamata. Alhaji kallon yarinyar ne yake sama da ƙasa. Ya ɗan dafa hannayensa guda biyu a kafaɗanta yana yi mata magana cikin salo na jan hankali. Yarinyar nan ina ita ma kawai ƙara biye masa ta yi.
Ita ma tana masa magana irin na jan hankali hakan nan. Alhaji ya ce, "Ummi," ta ce, "Kin san fa kin yi magana a hanya, kin ce mini ba mu da lokaci, kawai za mu wuni ne mu koma. To gaskiya inda kin samu ne, abin da nake so ki mini a wannan wunin ɗin, kin san menene?" Ta ce, "A'a Alhaji, sai ka faɗa." To abin da nake so shine ina so zan hau ki kamar sau 5 hakan nan a wuni, sau 5 ko sau 6 haka nake so na yi. Dariya Ummi ta yi ta ce, "Alhaji kenan. Kuma Alhaji kana ga za ka iya hawa na a rana sau 5? To me zai hana? Me zai hana? Haba, abin da na san cewa duk yadda na hau ki mun yi kenan muyi awa ɗaya ko awa ɗaya da wasu 'yan mintunoni zan kawo za ki kawo. Kin gani? Za mu kwanta mu ɗan huta zuwa can anjima za ki in koma. Shi ma haka, a haka haka a hankali hankali ne har mu samu abin da muke da buƙata. Zan iya mana. Eh to, idan za ka iya ai shi kenan ai ƙofa a buɗe yake. A'a haba ke ma kin san iyawa kan zan iya mana. Ai kamar na iya ma an gama. Alhaji kenan. To ai iyawan ɗin da faɗan ɗin ba a baki yake ba, a aikace yake. Ko ba haka ba? Kai dai kawai tun da ka ba da tabbacin cewa za ka iya, to shi kenan. Ga fili ga mai doki. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ga ka nan ga ni nan. Ta ina za a fara? Yanzu dabara ya rage maka. Kai za ka faɗa yadda za a fara. A'a, da fara da gudu ne, da fara da ƙarfi ne, da a fara da ko kuma a'a direct da ka shige ni. Duk dai yadda ka tsara dai. Ga ni nan dai, ga ka nan. Gaskiya Ummi ke ba? Ni me? Alhaji ka faɗa mana. Me yasa kake rage magana a bakinka? Ai gara ka faɗa saboda shi. Alhaji ya ƙara matsowa ya ɗan jawo wannan yarinyar ɗin. Ya kalla dukiyan fulaninta ga sunan dai 'yan daidai. Hannunsa ya kai ya ɗan shashafa su, yana shashafa su. Ya shafa, yana shafawa amma yarinyar nan tana wani, tana ƙara turo masa ƙirjinta yadda yake tsaye kusa da shi. Tana turo masa ƙirjinta yana wani kallo, yana lashe baki, yana haɗiyan yawu, yana magana a cikin zuciyarsa. Wannan yarinyar ɗin kan me da taka ne? Me ne a ranta ne take min wannan dangwaliyon ɗin? Wallahi idan na kama wannan dukiyan fulanin tan ba, haka yake faɗa a ransa. Bata ankare ba kawai sai ji ta ya cakko ta kawai ya ƙara matse ta a jikinsa. Ɗan ƙaramin rigar nonon ta nan ya cire ya yar. Me ya gani kuwa? Wannan nonon ta ne da ya gani ba yabo ba fallasa. Amma kuma gaskiya ba laifi, akwai ɗan laushi laushi, amma sai dai har yanzu akwai guda a ciki. Haka yake mammatsewa tun tana ɗan kan na ido tana ɗan mammatsewa akan akwai zafi har ta haƙura saboda Alhaji ya iya shafa ma mace nonuwanta yadda ya kamata, inda ma har ba za ta ji abubuwa sun yi mata wani kala ba wanda ba ta so ba. Haka ya ci gaba da faman shafawa yana ɗan mammatsawa yana ɗan goggogawa. A haka a haka a haka har yarinyar ta fara ɗaukan wuta. Ta fara kakkanne ido, ta fara wani sambatu, sawayenta suka kasa ɗaukanta. Ta dinga yin wasu abubuwa hakan nan mabambanta wanda dai mutum shi kansa ya san cewa yarinyar nan fa ta narke. Ta narke gaba ɗaya saboda naci da jarabanta, amma ta ɗan haƙura ma yayi abin da ya kamata, amma ta ƙi. Yarinyar nan kawai ta damuwanta kawai shine Alhaji ya shige ta. Dan yanzu abin da take buƙata kenan sandan girmansa. Dan ta mishi bayani ma, Alhaji, Alhaji sandan girman ka Alhaji, Alhaji sandan girma, Alhaji sandan girma Alhaji, Alhaji. Haka take wannan magiyan fa. Haka take wannan magiyan kala kala kawai wai saboda Alhaji ya samu ya shige ta. Shi kuma Alhaji bai ƙasa a gwiwa ba. Ya ɗan ɗaga ta ya ɗora ta a kan gadon da yake hotel ɗin nan. Ya ɗan cire mata abun da ya rage a jikinta. Shi ma cire nasa ya yi. Ya ɗan durƙusa hakan nan.
Ya ɗan kaɗa mata sandan girmansa, ya saita ƙasanta da ya zura mata. Yarinyar nan wani daɗi ne take ji a cikin zuciyarta, tana jin daɗi a ranta Alhaji zai shige ta. Ai ko hakan aka yi. Sandan girmansa na zuwa saitin ƙasanta ya buɗu, ya fara tura a hankali hankali. Da kan ma sandan girman nasa ba wani shigan kirki ya yi ba, amma haka Alhaji ya ci gaba da tutturawa, yana turawa yana nishi. Ita ma tana ta buɗe baki, tana ta kan buɗe baki yadda take jin abu na shiga ƙasanta. Haka take buɗe baki tana so ta yi magana, amma ina, abu ya ci tura, abu ya yi nauyi, abun fa sai a slow, ba a jin komai. Haka Alhaji ya dinga shigan yarinyar nan a hankali yake shiganta, a hankali yake shiganta, har ya gama sa mata sandan girmansa gaba ɗaya. Ƙasan shi da ƙasanta suka haɗu. Wani ajiyar numfashi Ummi ta yi saboda ta ji sandan girma ya cika mata maranta, har ta ji shi har wuyanta, har ma kanta ta ji shi har ƙirjinta. Haka haka ta ji sandan girman Alhaji. Shi kuma da ya ji abubuwan sun shiga sosai war ai kuwa da wani nishi yake, yana kanna ido, yana wani mammatsa baki, yana ƙara mata sukuwa, yana ƙara buga mata gwatso kawai yadda yake so. Ita kuma Ummi sai faman buɗe baki take, tana wani ah, ah, Alhaji, Alhaji, ah, haka take ta faman sambatu. Shi kuma Alhaji ya samu yadda yake so, kawai sai shiganta yake, sai shiganta yake. Gashi dai sandan girmansa ta matse sosai, dan da ƙyar ya samu ya tura sosai, dan sai da ya sa yawu ma a kan sandan girmansa da ya saka ne ta fara shiga hankali. Amma da kan ta ƙi shiga saboda ƙasan Ummi ya yi masa kaɗan, amma da yake akwai dabaru ya shiga sosai. Ya shiga, yarinyar nan ta ji abin ba ya kai mata karo saboda ya cika mata maranta dam dam, ya cika mata ɗan ƙasan ɗan dabinonta sosai, babu wani abun da ya rage. Kawai gwatso yake mata, gwatso yake mata, tana jin zafi, tana jin daɗi. Ta yi kuka ne, ta yi dariya ne, ta yi shiru ne, ta haƙura ya dinga ci gaba da abin da yake mata. Ta yi tunanin ba in dai ta tsaya ba ya ci gaba da yi mata abin da yake, gaskiya za a iya samun damuwa. Saboda wallahi yanzu ji take yi kaman Alhaji fa ya so ya mata yawa. Amma yarinyar nan kai, nacinta ya fi ƙarfinta, nacinta ya yi mata yawa ko a jikinta. Kawai shiru ta yi, ta dinga biya ma Alhaji. Alhaji kuma sai faman ƙara buga mata yake, sai buga mata yake sosai yadda yake so, sai buga mata yake babu laifi. Ta karɓa sosai matuƙa har ta fara wani gwarantoyi da wani abu na Alhaji, Alhaji, Alhaji a cire, Alhaji a cire, Alhaji. Shi kuma ina, bai fahimci me take nufi ba. Kawai shi dai ya ji dai tana gwalantoyi tana Alhaji, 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 amma takamaiman abin da take faɗa a kai shi bai san da wannan ba. Kawai shi damuwarsa kawai shi ne ci gaba da abin da yake mata. Kuma haka aka yi sai da ya yi iyayensa kafin nan ya zare mata sandan girma da ya kasanta. Wani ajiyar numfashi ta ajiye, sai ka ce wanda aka bi ta da gudu ko wani kura ko zaki ya bi ta. Saboda kalan wannan ajiyar numfashi da ta yi, ta soma wani faman kalle-kalle. Tana ganin Alhaji yadda take ganin sa jarumi ne ingarma, yana tsaye ga sandan girmansa ma tana tsaye. Duba ta kai ga ƙasanta, ta kalle shi ƙasanta, shi ma yana nan daram, ba wani jini ko wani abu makamancin haka. Kawai dai ta ji ba suga ne, yasa take tunanin cewa kamar ko an fasa mata wajen ne, amma bai fashe ba, yana nan daram yadda yake. Alhaji ne ya ce, Ya dai, ya dai Ummi?" Ta ce, "Alhaji, wallahi gani nake yi kaman ka fasa min gunnan ba." Dariya ma ta ba Alhaji ya ce, "A'a ba, ya zan yi fasa miki wannan gun ɗin? Ai kima kin san fashewar shi kan ai ba zai yiwu ba, saboda ni na nake da jarumtan zan iya fasa wannan gun ɗin. Ke ce fa yarinya yon matashiya, ai duk wani jaraba na da wani zalama na ban isa in fasa wannan gun ba, ba zan iya ba." Haka dai ka faɗa. To shikenan, ai ma hakan ne ai. Hannun Alhaji ne ya ɗauka ya kai shi ƙasanta, Ya ɗan shafa mata wannan ɗan dabinon dan ɗin. Ai gani yayi ta fara lumshe ido, tana wani fama lullushe idanuwa tana cewa, "Kai Alhaji, Alhaji." Ai shi kuma Alhaji ba ruwansa, kawai shafawa yake wannan ɗan dabinon ɗin, yana shafawa yadda yake da buƙata. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.